To duk wani Allah ya jarabe da larura irin wannan, to ba sai dai haƙuri. To ƙalubalen da muke fuskanta gaskiya da yawa, sai dai addu'a.
Malam Muhammadu Sani makaho ne tela wanda baya bara.
Kuma yana ɗaukar nauyin iyalansa ne albarkacin wannan sana'a da yake yi.
Na ga mace ƙoƙarin da ake yi na basira da Allah ya bayar bai janye ba, da yake ana yi kuma ina da ba da wata ilhama. To wannan shine sirrin.
Telan mai kimanin shekara 70 a duniya
Ya rasa idanunsa biyu ne a lokacin da yake saurayi ɗan kimanin shekaru 20 da wani abu a duniya.
To da aka fara ɗin samun sauƙi shine muka samu ƙwayar idon ta fito, wanda yake da lalurar da Allah ya saukar da ita gaba ɗaya naman ido ya nama ya zo daga ka Allah ya kawo shi kawai ya rufe idanun gaba ɗaya.
Kowa na matuƙar mamakin yadda dattijon yake ɗinki Sai dai wani abu da yake da ban ta'ajibi game da telan shine
duk da cewa baya gani. Wata ƙarin baiwa da Allah ya yi masa.
Bayan larurar kuma da Allah ya kawo ta larurar ta idanun, sai kuma Allah kuma ya falalanta mani gyaran keken ɗinki. Wani ike idan ƙarfe na ya lalace zan kwance in gyara.
Kowace dabara makahon ke amfani da ita wajen gano matsalar keken ɗinki kafin ya kwance shi?
Duk abin da aka ce ya mutu zan iya gaya ma nan take. Wannan ba wuya kawo ma in dafa.
Fiye da kaso 90 a cikin 100 na masu kallon wannan bidiyon ba su yi subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku a wannan channel ɗin kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe. Idan kuka yi haka, mu kuma mun ɗauki alƙawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni Muhammadu Sani Hamza Dando. A gani an haife ni a garin Dando kuma Senior Local Government, Kano State. Iyali ga su nan muna so baje-baje ɗan yara na aƙalla na ga sun kai wajen 15. Boko dai ba ɗan iriya ba, an taɓa ɗan firamare dai, kuma aka zo ɗan sakandare ana ɗan taɓawa, kuma Allah bai nufin dai karatun dai ya yi nisa ba. Aka ɗan taka birki da saboda muna shugabanni wasu iri, akwai wanda yake ce mana ai ni ba sai na yi boko ba, tunda Allah ya sa dai Allah ya jarrabe ni da larura kuma daga baya ta idanu, to ba sai kai boko ba. Na ce a'a, in dai an bani dai zan yi boko. Aka ce a'a, ai ba sai na yi ba. To saboda haka mu gidanmu gida ne wanda yake makaranta da kuma kasuwanci. Kuma muka tashi da wannan kasuwanci, cinikayya da kuma sana'a ta hannu da kuma karatu. To karatun nawa dai ba da yawa dai aka ɗan taɓa ba dai. Kasuwancin ma dai shi ma dai ko da yake ana ɗan tattaɓawa haka. To mun yi cinikayya. Akwai ta goro mu ɗauka mu je mu sayar, akwai na a ba mu kuɗi mu je mu siyo fata mu kawo. Sannan kuma ga ɗinki muka tashi da shi. Sannan kuma mun yi haya na kekunan hawa.
Ko yaya rayuwar Malam Muhammadu take kafin Allah ya jarabce shi da lalurar gani?
A rayuwar ta kan alhamdulillah, wallahi komai normal, ba matsala. Wallahi. Saboda duk abin da na sa a gaba zan yi, Allah yakan taimaken in yi shi kuma normal.
Ko yaushe lalurar gani ta samu Malam Muhammadu?
To wannan larurar da ta samin da rashin gani, dan ina tsaka ma ina tsaka cikin yin ɗinki da azumi, wata ya kusan ƙarewa. Cikin dare wajen misalin ƙarfe 2 zuwa 3, kawai sai na ga allura kawai tana rabuwa biyu. Sai na ce a to ga ko fitilar ƙwai. Fitilar da ake gani nake ɗinki. Kafin in tattara kayana in kwashe, sai ya kasance fitilar ma gaba ɗaya sai na ga bana ganin ta. Allah ya saukar da larura cikin dare. To dama nakan taɓa ciwon idanun da in warke in yi samu sauƙi in yi sa Allah ya kawo sauƙi. To daidai wannan lokaci ne Allah ya kawo kisu ganin ba a gani. Allah ya sauko da larura. To wannan larurar ta rashin ganin sai ya samu kusan shekara guda ana aiki kafin a samu sauƙi. To da aka fara ɗin samun sauƙi shine muka samu ƙwayar idon ta fito. Wanda yake da lalurar da Allah ya saukar da ita gaba ɗaya naman ido ya nama ya zo daga ka. Allah ya kawo shi kawai ya rufe idanun gaba ɗaya. To ana ta yin aikin magani, ana ta yin aikin magani, to Allah ya sa kuma aka samu ƙwayar idanun. To da aka samu ƙwayar idanun, to shi kenan kuma ganin kuma shi kuma Allah ya tafiyar da su.
To amma kuma duk da bayan wannan kuma sai kuma Allah ya kawo basirar da yake kuma ɗinkin dai ba a daina ba. Ai ɗinki na da shi na tashi. Ɗinki da shi na tashi. Dan gidan muna kekuna ɗinki da yawa. Dan lokacin da mahaifina yake da keken ɗinki ma, wani keken ɗinki ana ce ma Busta. Dan da za ga an yi an gama ɗinki kuma ba ƙara da shi ba. Babban keke da nake a yanzu babu shi. To tun wannan lokaci ina ɗan ƙanƙani ma, lokacin da mahaifina ya siye shi, na zo na amfani da shi. To wani bature ne ya zo ya raba shi da shi. Ai wani ƙwara kai. Ƙwara mutumin Yaman shi ya zo ya raba shi da shi. Yanzu a nan ne ka ga kekunan nan birjik. Keken ɗinkin Allah ya zo da in ya yi tsufan da yake ya kai shekara 70 yana ajiye, ya samu shekara kamar 30 yana ajiye. To ba jin kunya in Allah ya so da in dai aka kawo shi. To Allah zai fitar da mu kunya. A zare shi a hankuli, a jiƙa shi, a juya shi, a daki nan, a bugi nan, a gogi nan. To da haka za a zare, za a fitar da shi. Abin da ya mutu a canja, abin da bai mutu ba ko duk tsufansa za mu iya goge shi a wanke kawai a maima shi. A ce ga nan an maima da kayanka.
Duk da cewa dattijon makaho ne, gashi yana ɗinki, ko menene sirrin?
Na gaya mace ƙoƙarin da ake yi na basirar da Allah ya bayar bai janye ba, da yake ana yi kuma ina daɗa ba da wata ilhama. Ka fahimta ko? To wannan shine sirrin. Inda Allah ya nufin cewa sai an yi.
Rayuwa tana tattare da ɗimbin ƙalubale, musamman ga wanda ya rasa idonsa.
To ƙalubale wannan duk wanda aka ce Allah ya jarabe da larura, ko ta rashin gani, ko ta rashin hannu, ko ta rashin ƙafa, ko ta kurumta. To duk wani Allah ya jarabe da larura irin wannan, to fa sai dai haƙuri. Dan za ka iya nufa a guri idan akwai wanda ke bai ƙauna ya ganka ma, in yana zance ma shiru zai. Ka gani? Kuma wacce larura idan kuma mutum ka iso shi, ko in abinci ma yake ci, zai iya kaucewa ya ba da guri. Amma kuma wanda yake suna ƙaunar ka, to wani ma zai ce kawai zo mu ci abinci da kai. To ƙalubalen da muke fuskanta gaskiya da yawa, sai dai addu'a. Dan lokacin ma nake aikin gwamnati, abubuwa da dama wanda yake ni na gani kuma an min, sai dai kuma addu'a Allah zai saka mana kawai. To a sana'ar da nake, abin da zan ce ya fi bani wahala. To duk ƙarfen da ka ce zai bani wahala, to gaskiya zan rabu da shi ne. Sai wani lokacin in na ga na samu nutsuwa. Idan na tashi hawa kansa kuma Allah zai ban basira a kansa. Wannan shine wahala. Amma lokacin da aka ce ya bani wahala ko bana buƙatar yinsa, to in nace zan takura, in takura kaina, to wannan kuma na shiga wani matsatsi kenan. Yanayin da ba zan yi ɗin ba. Amma komai wahalar aiki, komai wahalar gyaran, in dai zan yi. To sai dai kuma idan abin da yake akwai abin da ke ya lalace ba a samu ba, to dole ne ba yadda za a yi, dole a aje shi sai an samo wannan abu. To a garin samo wannan abin to shine fa za a wahala. A ce an je an je ba a samu ba. Lokacin ina kan ganiyar ɗinkina, masu ganin ma muna rigirgir sa allura su kuma na riga su. To amma yanzu da yake Allah ya kawo wani canjin yanayi, aikace-aikace yanzu ta ninka ta da. To saboda haka ko da na yi komai da komai, to sa zare idan ina so cikin gaggawa, nakan kira wani in ce zo ya sa mun. Amma haka ɗin in na sami wani lokaci nakan samu tsawon lokaci kafin in sa kuma in sa. Amma idan aka ce ina buƙatar sa zaren cikin gaggawa, to ina sawa kai zan kira wani ya maza ya sa min don ci gaba da ɗinkina.
Bayan sana'ar ɗinki, ko ta yaya Malam Muhammadu ya koyi gyaran keken ɗinkin?
Bayan larura kuma da Allah ya kawo ta larura ta idanun, sai kuma Allah kuma ya falalanta mani gyaran keken ɗinki. Wanda yake idan ƙarfe na ya lalace zan kwance na gyara. Da haka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan da haka da haka Allah ya sa kuma Allah ya bani gogewa kuma a aikin. Irin mutanen da na koyar da su ɗinkin keke da kuma gyaran keken ɗinkin da kuma gyaran injin taliya, shi ma ba tare da wani mutum na je gunsa gurin gyara ne ko na injin taliya ko na keken ɗinki in ce na zo ka koya mun. Ban taɓa wannan ba.
Basira ce daga min indillahi. Ga shi nan ni yanzu ban san ma adadin mutanen da na koya gyaran keken ɗinki ba, ban san adadin yawan mutanen da na koya ɗinki ba, ban san adadin yawan mutanen da na koya musu gyaran injin taliya ba. Kuma da yake da a cikin birni, unguwanni daban-daban nake shiga, amma mata ma koya musu ɗinki nake. Kuma alhamdulillah yanzu suke cin gajiyar wannan sana'a da na koya musu, Allah ya yawa da su.
'Yan uwa da abokan arziki da sauran jama'a suna taimakon masu lalurar gani irin su Malam Muhammadu, ko shi ma yana samun irin wannan taimakon?
To masu taimaka min, Allah na tuba, masu taimakawa suna nan da yawa. Dan Allah yana haɗa mu da mutanen arziki wanda ma baka taɓa tsammanin ma zai ma alheri ba. Kana tafe sai ya ce wane ɗan tsaya, zo mana nan mu gaisa. Ana gaisawa ya kawo ɗan wani abu ya ce da kai ungo riƙe wannan. Ko kuma kana zaune a gida kawai sai dai ka ga saƙo an kawo mutum.
Shin ko ta wace hanya makahon yake gano matsalar keken ɗinkin kafin ya fara gyaran shi?
Wannan ba wuya, kawo ma in ba in dai za ka bani in ji ƙararsa, to ni an gama, zan faɗa ma abin da ya lalace. Ai wannan sikirin ne ya ce da kai in dai za ka bani in ji ƙararsa, zan faɗa ma cewa ga abin da ya lalace, ko bakalin ya mutu, ko hannun faɗa ya mutu, ko yana buƙatar mulmula ta ƙasa. Duk abin da aka ce ya mutu zan iya gaya ma nan take, ba sai na taɓa abin dai za ka bani in ji ƙararsa.
Akwai wasu shawarwari da makahon ya baiwa matasa kan tashi su nemi na kansu.
Ai shawara ita ce, duk ɗan da yake ya kasance ba naka ba, kuma za ka iya jawo hankalinsa ka ba shi shawara, to za ka iya jan sa ka ce ka zo kai, ina mai baka shawara, ka je ka yi ƙoƙari ka nemi sana'a ko kaza ko kaza ko kaza. Ka gani, ko dako ko kuma a'a leburanci, ko kuma ka je gun wane ya koya ma sana'a. Irin wannan na koya mutane da hikima irin wannan da dama, wanda suke mutane, 'ya'yan mutane suna zuwa suna yin wannan irin sana'o'in kuma suna samun rufin asiri ba tare ma da iyayen sun sani ba. Amma wanda yake ba za ka iya jan hankalinsa ka ce wane zo don ko kar ya ji haushinka. Sai dai idan aka ce ana zaune, sai ka ce ni kuwa da matasa za su yarda da na ba da shawara kamar a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To wannan yake yana wannan gurin. To sai ya ji ma lalle ma wannan magana ma kamar da shi ake. To za ka ji kuma in zai fita yana ce na gode, wannan shawara ai ni aka baiwa. Abin da yake sa ni farin ciki malam ai da yawa. Ina so in ga cewa ko ni kaina ko iyalina ko kuma wani wanda yake musulmi a ce ya samu wani abun da yake na farantawa, to ni ma nakan taya shi farin ciki.
Wannan ita ce rigar da Malam Muhammadu da hannunsa ya ɗinka wa abokin aikinmu.
Ai abin da yake ba za a manta da shi ba kam gaskiya da yawa. Wallahi da yawa. Dan ka ga kowane ya ɗora ni a kan hanya ma da na zo na samu aikin gwamnati, ka ga wannan ba zan taɓa manta da shi ba. Ka ga wanda suka kakkama min abubuwa na dinga samun alheri a gwamnatance, ko da ba ma a gwamnatance ba, mutanen suna da yawa. Wannan ba taɓa manta da su. Kuma duk sanda na tashi yin addu'a, nakan yi addu'a, nakan ce hassu. Yanzu ko ku ɗin nan ma da kuka zo ɗin nan, in kuka tafi ba zan taɓa manta da ku ba. Don kun zo kun taimaka.